Haifar tumakai ma da kwalli. Wannan ya zama dalili? Wannan ya zama dalili? Me mahaɗin wannan hadisin da wannan kes da ake yi cewa ana haifan tumakai ma da kwalli? Me gamin wannan hadisin da wannan magana? In banda ku jakuna ne, me gamin wannan hadisin da wannan hadisin? Wannan hadisin ba shi da maukifi a wannan topic da ake taunawa, babu shi, babu shi. Kuka ce Ibnul Qayyim shi ma ya kwatanta manzon Allah da kafiri, aka ce karya ne, babu shi. Muka ɗauko Zadul Ma'ad, babu, babu, karya kuka shirya. Duk karairayin da kuka shirya duk an fito an faɗa. Shi yasa in dai ina da gaskiya ya je a amsa daga kotu. Shi yasa akwai ni har yanzu ban ji kes ɗin ɗan gana wa manzon Allah da ya ce za a gaya masa halakakke ba. Wannan babban kes ne fa, ya kamata wajen zuwa kotu a sa wannan kes ɗin. Wannan ya kamata a cewa ya yi mafa a gaya a koya wa yara a makaranta cewa za su iya gaya wa shugaban halatta ya halaka a bisa sunan wafati. Wannan kes ma ba a tauna shi ba, ko ba a sa shi a cikin kes ba, ban sani ba. Wannan fa mummunan kalma ne. Mummunan kalma ne. Wai a larabci kalman wafati da kalman mautu da kalman halaka wai duk ɗaya ne. In banda jaki wa zai faɗi? In banda to yake ci mutuncin manzon Allah. Gashi nan mun ɗauko al'uqudu, mun ɗauko Bidaya wan Nihaya. Ibnu Taymiyya, ka duba da Ibnu Taymiyya ba a rubuta masa ya halaka ba da sunan mutuwa. Mimma katabahul ulama'u fi wafati shayhi, ko kalmar mautu ba su yi amfani da shi ba. Wannan kazami mai kwarkwata Ibnu Taymiyya, kazami mai kwarkwata Ibnu Taymiyya, ba ni na faɗa ba, malaman su suka faɗa. Duk jikinsa kwarkwata. To wannan shi suke so su dangana wa ma'aiki. Manzon Allah tsaftatacce ne, sarkakakke ne, tsahirun mutahhiru, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ko hayaki yanzu dai ya tabbata ka koma cikin kogo, yanzu ana turara ka, ana turara ka. Da Allah ka dubi fuskokinsu, zungum sun yi ba. Da Allah ka dubi fuskokinsu. Ta da Allah in kun ba da amsa kun ci jarrabawa, to me ya bata muku fuskan nan? Iya riga ma ba ku iya sawa ba, duk abin nan kofan garerin ya koma ya takura murda fuska. Bari mu sake sa hayaki mai fidda na kogo. Garin fidda wani gashi ya je ya fidda kansa.
Ba inda mallam ya ce a yafe masa, domin bai yi laifi ba, ba wani laifi da yi, balle ya ce a yafe masa, ba wanda kuma ya ce ku yafe.
To Allah to bai yi laifi ba, balle ya ba da laifi, ba wanda ya ce kuma a yafe. To Modibo, ai tun da bai yi laifi ba, me aka ce a je kotu? Ai in dai aka ce a je kotu, kai kuma baka yi laifi ba, ai ba abun kwanciyar hankali kamar wannan. To da ya tayar maka da hankali. Tun da bai yi laifi ba, cewa kuma aka ce a je kotu, to tun da bai yi laifi ba, me ya tayar maka da hankali? Ni shine har yanzu abin da ban fahimta ba. Me hayaki, me ya tayar maka da hankali? Daga gani wannan hayakin da kake so ka turara wasu ya turnake maka ido, ka rasa yadda za ka yi. Maki manzan Allah na kiyashe mu. Na lalacewa ya kai lalacewa a ce tun a nan duniya. Shi yasa Allah Dr. Jaki yake cewa abin da aka yi da mafa ya ce duk an sani, ba wai kana da ilimi ba ne, an sara an baka ne. Haka Dr. Jaki, an sara an baka ne. To wannan ma shine aka je aka sassaro maka, ana gani ka ne duk aikin ba a nan ne ma darajanka da kimanka ya zube. Duk da mugun abin nan almundahana da kaiwa da kawa da kuka yi da wani ka rubuta ka bashi dawa, duk aikin banza kuka yi. Sai kuka zama tsirara a idon jama'a saboda jahilcin da kuka nuna. Wallahi jahilcin da kuka nuna. Duk tambayan da aka yi ba amsa ƙwaya ɗaya da kuka bayar, banda karyace karyace da kuma ku ɗauko hadisin da ba muhallinta ba ku kabata. Wannan shine ya ba da
Laifin nan babu shi. San zuciya da san ranku shine wanda yake so lalle wai sai an hukunta Malam Lawan. Kuma tukan me za a hukunta shi bai laifi ba. Babu inda Malam Lawan ya laifi.
Hayaki hankalinsa ya tashi. Da Allah, wa ya ce a hukunta shi? Wa ya ce a hukunta shi? Ba wanda ya ce a hukunta shi. Cewa aka yi mu nan majalisar shura ba kotu ba ne, mu ba alkalai ba ne. Kamar yadda ku da kanku kuka faɗa a lokacin da aka dakatar da shi daga karatu. To saboda haka su majalisar shura suka ce to wannan kes nan, shawaran da suka baiwa gwamna, a yadda gwamnan ta nema a je a duba sai a bata shawara. To yanzu shawaransu shine a kai mallawan, akwai mallawandi, a kai mallawandi kotu. Saboda haka yanzu in an je kotu, kotu ce take da hurumi ta ce za ta yayi laifi ya hukunta shi. Kotu ne tana da hurumi ce a'a bai yi laifi ba, ya sallame shi ya tafi. Ba wanda ya ce a je a hukunta shi. Ba wanda ya ce a je a hukunta shi. A'a, cewa suka yi a kai shi kotu. In kotu ya kama shi da laifi, in ma laifinsa bulala ne, in ma kisa ne, in ma ɗauri ne, to kotu ya yi masa. In kuma ba shi da laifi, kotu ya sallame shi. Muka ce mu ba mu da wani kes. Amma hayaki ya kalisa ya tashi na da kwarawaye munafik.
Maganganun nan gasa ilimi aka fito muku da su daki-daki, dalla-dalla, filla-filla. Ba wani alkali wanda babu wani alkali mai hankali da zai saurare ku. Kuna so ku sanya gwamnatin Kano.
Subhanallah alam, wai maganganun nan wai an bayyana shi a ilimi dalla dalla. Kai ka isa ka fito ka ce an fito da wannan magana a ilimi? Ka isa, ka isa. Kun fitar da kanku jahilci ne, amma karya kake ka ce kun fitar da wannan maganganun a cikin, kun warware shi a ilmance. Karya ne, karya ne. Tambayan da Dr. Habibu ya yi masa ma cewa mun ji a wajen hadisan da malaman da suka irgo sun kawo wannan hadisin kaf wajen korewa wa ya kwatanta manzon Allah da tumakai da kafirai, babu. Sai ya ce akwai Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad. Muka je muka duba Zadul Ma'ad na Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ya ce a mas'alar shayin manzon Allah fihi salasatu aqwal, a cikinsa akwai zantuttuka guda uku. Al'awwalu, na farko, awwaluha, na farkonta ita ce hadisin da ba kwa son shi ya fara kawowa. Shi ya fara kawowa. Ya ce wulidar Rasul sallallahu alaihi wasallam mahatunan masururan fa ujiba zalika ammuhu Abdul Muttalib. Wannan shine abin da aka kawo. Amma bai kwatanta manzon Allah da kafirai ba. Kariya kuka yi masa, babu. Wannan zance dai guda uku na duk malaman duniya shi suka kawo. Hadisi wasu sun ce sahihi ne, wasu sun ce bai inganta ba. Ibn Kasir malamin ku cewa yayi hadisin ma ya kai matsayin mutawatiri. Kuma Ibn Kasir din shine ya ce ba'adin sashin malamai sun inganta shi. To me kuka warware magana? Zantuka guda uku ne. Kuma zantuttukan guda ukun duka malamai sun ba'afa shi. Zance ma mafi shura ita ce zancen da aka ce an haife shi da shayi. Shine mafi shuhura, shine kuma mafi inganci. Zancen da aka ce Jibrilu shi ya yi masa shayi. Ibn Kasir ya ce haza garibun jiddan. Zahabi ya ce kultu haza munkar. Hadisin kuma cewa Abdulmuttalib ne ya yi masa shayi shi ma tasuniya ne. Saboda haka shi yasa a wancan karatun na to wanne za mu ɗauka? Dukkan su uku ɗin malamai sun ba a fasu. To wani me kuka warware shi? Ba ma shi yasa Allah ya saka wa Shehi Arze, ba mu ma mahallin niza'in mu ma hadisi sahihi ko hadisi da ifi ba shine mahallin niza, dan mun fi ku sanin hadisan. Shi yasa muka ɗauki wanda ya fi inganci muke gaya wa duniya. Ku kuma da kuna da kiyayya ga manzon Allah, Shine kuka ce hadisan karya ne. Farko ma abin da kuka ce fa hadisin ma mu muka kirkira, maulan kare, babu shi a rubuce a littafi. Wannan fa in an je kotu wannan za a ɗauko maganan fa. Ana kawo hadisan sai a kashe shi. Dan ya ce maulanka ne, gashi nan hadisin yana nan cewa yayi maulanka. Muka ce a'a, kariya kake yi malam, ba maulanka ba ne. Har da kul hatu burhanakum in kuntum.
Makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi?
Ina ka gani a littafi?
A ina ka rubuta?
Ina aka rubuta? Ina ka gano a littafi?
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
A ina aka rubuta? Ina ka gani a littafi?
Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani.
Kaji? Ai shari'a ma ba a ɗauko shi yadda ya kamata ba. Ba wai ku ne za ku zo ku kawo hadisai ba. Idan aka danna wannan kilif ɗin, Abdullahi ibn Abbas shi mamaki maza a masoyin anzalan. To Abdullahi ibn Abbas din da ya ruwaito, amminsa ya rubuto, ya ruwaito cewa Abdul Muttalib ya yi masa shayi. Shi Abdullahi ibn Abbas din shi ya sake ruwaitowa daga babansa cewa da shayinsa ya fito. To kai ma yanzu cewa a nan kaga magana ya koma kanka. To shi din shi ya ruwaito wannan din ma dukka Abdullahi ibn Abbas ne ya ruwaito hadisi wannan da wannan, dukka Abdullahi ibn Abbas ne. Sannan kuma kai da kace ka kago, a ina ka gani a littafi, a ina aka rubuta? To ana zuwa kotu, Baba Yola, akramakallahu, ga abin da ya challenge cewa ma yayi hadisin maulanka ne, ba wanda ya rubuta a duniya, mu ne muka kirkiro. Saboda haka bari mu faɗi hadisin ba mu muka kirkiro ba, sai mu ɗauko, saboda abin kar yayi wahala, mu ɗauko Ibnu Kasir malaminka, mu ɗauko Zahabi malaminka, mu ɗauko Ibnu Qayyim malaminka, mu ce ga sunan hadisan su ma sun rubuta. Muna kawo wannan hadisan ba maulanka ba ne, ba mu muka faɗa ba, shikenan aje a yi maka hukuncin kisa. Kes na haka ma simple, ba sai an je dogon turanci ba. Ai ku ba cewa kuka yi hadisin sahihi ko da'ifi ba, kuka ce hadisi ma gaba ɗaya kariya ne, maulanka ne. A ina aka rubuta? A ina ka gani a littafi? A ina aka rubuta? To za mu nuna muku inda muka gani, za mu gaya muku wanda suka rubuta, mu ja hadisan, ba mu ne muka kirkiro muka lakaba wa manzan Allah ba. To daga nan shikenan, case close. Kawai a je a fere wa ɗan iska kai maki manzan Allah. Wannan shine case ya kare.